Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. A shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako shine wanda ya shafi matasan mu, ko kuma in ce samarin mu na ƙasashe da dama na ƙasashen waje, wanda hasta ma ko in ce muku aksarin an samu na cikin ƙasar Libya, wanda sun fi damuwa a mata ta hanyar ƙasar zumunci, wato WhatsApp. Wani da ya shiga cikin group yakan sa ya ganga lambobin 'yan mata, yakan ɗauka yana damuwarsu da kiraye-kiraye, ko wani ma ko ba ta hanyar wasu da shi dai samu lamba ta mace kawai dai ta kiraye ta damunta. Ilai za mu tattauna akan wannan insha Allah. Kuma akwai waɗanda sun ka turo mana yan ƙorafe-ƙorafensu, hasta ma su mahi yawa ma matan ne ma aka samu daga Nijar, an samu Najeriya, an samu har daga ma ƙasar Saudiya. Insha Allah za mu karanta muku wasiƙun da sun ka turo ƙorafansu. Insha Allah za mu tattauna akan wannan bayani. Shine muka zo muku da bakon namu na yau wanda za mu tattauna da mu da shi a dangance da wannan matsalolin da suke faruwa insha Allah. Malamin namu, sai gabatar da kanka da masu kallon mu da sauraron mu.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, suna na Haruna Idris, ɗan Nijar, mazaunin ƙasar Libya. Amma an yi yawan kira na da inkiya suna na Sankande.
To a gurguje kakin mu fara, ka fara ba mu naka ra'ayi dangance da wannan, za mu karanto yan wasiƙun nasu da suka turo mana masu ƙorafe-ƙorafe yin so insha Allah sai mu samu kuma abin da zaka ce dangance da wannan abu. To wasiƙa dai ta farko ita ce ta Khadija Muhammad. Assalamu alaikum Gazawa TV. Sunana Khadija Muhammad, 'yar Kano daga Najeriya. Don Allah 'yan Gazawa TV, 'yan Gazawa TV, gaskiya ga saƙo ga 'yan Libya, ku yi magana a kansu yadda suke yawan kiraye-kiraye ta hanyar WhatsApp suke damun mu. To kashi dai wadda ita wannan baiwar Allah ta ce 'yan Najeriya daga garin Kano.
Na'am.
Ta ce a yi magana dangance da 'yan Libya masu yawan amfani da lambobi suna kiraye-kiraye 'yan mata da sauransu.
Na'am. To Hajiya Madan Khadija, mun ji saƙonki kuma muna gaida ki 100%, kuma wannan ƙorafi naki ya karɓu. Kusan in ce miki mu kanmu abin da yake damun mu ne wannan, musamman mazamna ƙasashen Libya, saboda muna shiga irin ko Instagram ma za ka ga mafi akasari mu mazamna Libya samari, su mu ne matasa wanda muke zamna a ƙasar Libya muke amfani da kafar sadarwa kowace iri.
Wace iri sosai ma.
Musamman kuma WhatsApp group. Maganar gaskiya, tsakanin da Allah, samari suna damun 'yan mata da yawa.
Sosai wannan suna
Musamman mutum ka zo kana ɓata sunan al'umma.
Sosai.
Kana ɓata sunan samari.
Sosai sosai.
Kuma alhali matan nan ka sani mata aure ce ba mata aure ba ce. Kawai kai dai ka ɗau lambanta kana amfani da lambanta, wani haɗa ne ma yake kawai ya kira ce ai na samu wata. Kuma alhali abin da zai faɗa mafi akasari ba alheri ba ne ba.
Gaskiya ne.
Maganar gaskiya, kina da gaskiya akan wannan.
Gaskiya ne, mun ga saƙonki Malama Khadija. Ubangiji Allah ya sa su gane masu irin wannan kuma suna ɓata mana sunan mu duka. Mu ma muna cikin ƙasar Libya kenan, duka abin ya shahe mu, mu ma na ɗauka duka mu ma duka su ne irin masu irin wannan abun. Sai wasiƙa ta biyo mata baya, ita ma ta ce ta Aisha Aliyu. Salamu alaikum Gazawa TV, ina yi muku fatan alkhairi. Sunana Aisha Aliyu daga Najeriya. Gaskiya gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryenku. Don Allah me yasa ba za ku yi ma 'yan ƙasar Libya, wato samari na ƙasar Libya, magana dangance da yadda suke damuwa mu ta kiraye-kiraye, ko kuma sai ga mutum ya ɗauki namba, daga ya fara hira da yariya ta kasa da zumunci Facebook wato, sai ya ce ta turo mai da namba. Da ta turo mai da lamba sai ta tunanin mutumin kirki ne, alhali shi kuma ya sa abin da yake nema a gare ta. Sannan kuma daga ƙarshe ma ya kai da cewa yana buƙatar ta turo mishi an hotuna, daga nan a kai ga wajen ture-turen hotunan batsa. Dan Allah da Annabi ku yi wa'annan mutane masu irin wannan magana. Ta ce ni mahi yawa ne suka hemi hakan ga 'yan ƙasar Libya ne.
Subhanallah. To malama Aisha Aligo, muna miki fatan alheri, muna so kuma ki yi haƙuri wanda.
Farko kika ga ya neme ki da wannan irin tura hoton banza, ko kuma ya nemi lamban ki ko ta, tunda mafi akasari dama ta Facebook ake samun lamba da Instagram.
Sosai sosai.
To wanda kika ga shi alamu na hoto da wani waye na mutum ba shi ba ne alamun mutumin kirki.
Gaskiya ne.
Kawai ki daina raba lambobinki.
Shi ne daidai.
Wanda kika yarda kika baiwa, shawara ce wannan zan baki, kar ya bayar da lambarki. Kuma musamman ni na san abin da yake ta faruwa dan gaban ido na, ni da kaina na shawa samarin mu magana akan irin wannan abu. Yin haka ba daidai ba ne ba, tunda kai ba za ka so ba a wa kanwarka ko diyarka ko mahaifiyarka.
Gaskiya ne.
Mafi akasari wasu da suke magana kawai wasu sun aihe su ma suke musu wani abu.
Gaskiya ne.
Maganar gaskiya. Sai a kiyaye da irin wannan abubuwa da yake faruwa.
Gaskiya ne.
Kuma ina kira ga samarinmu, dan Allah da Annabi mu san me muke yi.
Gaskiya ne.
Musamman mu mazamna Libya. Mu mazamna Libya kwaɗayi ne a wajen mata.
Wajen mata
Ko sun gane mu duka, ƙarya ta mana yawa yanzu.
Wallahi haka ne.
Maganar gaskiya.
Gaskiya ne.
Kenan a kiyaye dan Allah samarinmu na mazamna Libya, kun ga an fi yawan ƙorafi a kanmu.
Gaskiya ne.
To kuma akwai mu da dama a ƙasashen duniya.
Sosai sosai. Wallahi haka ne, wallahi haka ne. Ubangiji Allah ya sa dai su gane su daina. Sai ga wani shi ma Bashir, shi ma dan Niger ne. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Gazawa TV, kuna tare da Bashir daga Niger, dan Niger mazauni Libya. Gaskiya shirin ku yana burge ni, sai dai me yasa ba ku taɓa yin shiri dangance da samari waɗanda ke zaune a ƙasar Libya ba? Don ni abin ya dame ni. So tari idan nake fira da mutantanin gida ko nakan samu ina fira da su, kan yi fira akan haka. Nakan nuna musu ni ba haka nake ba, amma ba su yarda. To me yasa ba zai hana ku yi magana akan su, don mu suna bata mana suna?
Na'am, Malam Bashir, muna maka fatan alheri. Muna tare da kai a kowane lokaci, kuma muna jin daɗin kallon mu da kake yi da sauraron mu. Maganar gaskiya, shi ɗan magana suka ce ɗan wake guda ke ɓata gari.
Gaskiya ne.
Me yasa ake so ka gyara guda don 10 su gyaru?
Gaskiya.
To in ɗaya ɓace, 10 suke ɓace, in 10 wannan ta ɓace, 100 za ta ɓaci. In 100 ta ɓace, 1000 za ta ɓaci.
Sosai.
To shine abin da yake cin mutuwa ƙwarya yanzu.
Gaskiya ne.
Duk yanda ka kai da kiyayewa, to wani ba zai taɓa yarda da kai ba.
Wannan haka yake.
Musamman ma a yawa mutum zai kiran kai ce ka turo mishi lambar yan mata. Alhali kai baka amfani da wannan abu. Amma ba a yarda ba.
Akwai su wannan mutane. Gaskiya ne.
Da yawa ba su yarda ba da haka nan ke.
Gaskiya ne.
Kenan wannan magana da taka da kai duka, duk abin da kuka waɗi, wallahi ni gaban ido na nake gani, tunda ina amfani da kafafen sadarwa sosai.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko sosai.
Kawai sai dai mu ta addu'a, Ubangiji Allah kawo mu sauƙin wannan lamarin.
Gaskiya ne, shine wallahi. Na ji so da fatan ka ji saƙonka, Malam Bashir. Sai kuma wasiƙa wadda ta biyo mata baya ta wadda muka samu daga Hadiza daga Nijar. Assalamu alaikum Gazawa TV, Allah ya kare ku, Allah kuma ya ƙara muku basira, muna muku kuma fata alkhairi. To don Allah, in na san da Libya kuke kuma, to tunda kuna Libya kuma kuna yada, kuna magunguna masu wayar da kayan al'umma, me zai hana ku yi magana akan samari na me zai hana ku magana akan samari mazauna ƙasar Libya? Me zai hana ku magana danganta ma dai magana ta dai irin da magana dai ta zo ɗaya ce, shi sa muka samu wasu kunsu sai muka tara su duka wuri guda, mun musu zama guda kenan.
Duka magana irin ta zo ɗaya da magana 'yan baya. Na'am, to Malama Hadiza Na'am, Malama Hadiza, muna miki fatan alheri.
Magana dai ta zama ɗaya.
Muna jin daɗin kallon mu da sauraron mu da kuke yi, kuma magana taku duka ta zo guda, amsal ma ta zama guda.
Ta zamto guda sosai.
Dukkan magana tamu da taku duka kowace taku guda ce, tamu guda.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abin da muke ta fama da shi kenan.
Gaskiya ne.
Kuma muke addu'a, kuma muna kira da maluma a taya mu da addu'a.
Gaskiya ne.
Wannan wani zamani ne ya zo, kusan in ce wata masifa ce ta same mu, wadda muna fata Allah Ubangiji ya kare mu daga cikin wannan bala'i.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Maimakon mutum ka raba dare kana azkar, kana addu'o'i, kana roƙar abubuwa na alkhairi a wajen Allah, sai ka fake a gindin waya, kuma ka fake kawai mace.
Kawai mace baka san wace ce ba, ita bata san wane ne ba, alhali so kake sai ka fahimtar da ita kai wane ne, alhalin kuma mafi akasari ƙarya za ka mata.
Gaskiya. Sai ka fahimta. Gaskiya ne.
In ana so kuma akwai abu guda, su ma matan mafi yawa za su magana da ka samu lambar su resi, kai kuwa da ka tura kwa maka a biya ma buƙatar ka ta hanyar magana, ba ta dace ba wannan.
Su a musu a biya ma buƙata. Sosai sosai sosai.
Kuma sai kun rage wasu abubuwan.
Gaskiya ne.
Eh, mu ma kuma, amma mafi yawan ɓanna tana daga wurin.
Sosai sosai.
Eh, kenan a kiyaye kuma a ci gaba da haƙuri, a yi ta addu'o'i, a yi ta mu addu'o'i kawai, shine abin da za mu iya cewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai shine da haka ne suka jawo mana mu 'yan Libya raini ga mataye ko na tsakanin yawwa.
Eh, musamman ma gashi nan mutum za ka ga zai ta amfani da lambobi.
Mhm.
Abin da nake gudu nake tsoro, zagi.
Mhm mhm.
Ni shi na sariya ga ɗiya mace, ga ma kowa, zagi bai dace ba, tunda manzon Allah ya ce kar ku zagi iyayenku.
Yawwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sahabbai suka yi mamakin ya za a yi mutum ya zagi iyayen shi.
To.
To suka yi mamaki haka na ya ce ai da ka buɗe baki ka zagi iyayen wani, naka ka zaga.
Naka ka zaga sosai.
To shine wannan ma'anar ka zagi iyayenka.
Sosai ma sosai ma.
Shi ko yanzu mafi akasari za ka ga da mace da namiji suna cikin hanyar WhatsApp, za ka ga an shiga zage-zage na wanda abin ya faru a gaban ido na ne.
Mhm.
Sai dai mu yi ta addu'a, Ubangiji Allah ya kare mu daga cikin zamanin wannan.
Gaskiya ne. Ubangiji Allah ya shi sosai sosai. Sai saƙo shi ma na je saƙon da ya shigo daga hannun Fatuma.
Na'am.
Ita ma 'yan Najeriya ce amma tana zaune a ƙasar Saudiya.
Na'am.
Ita ma dai magana ta dai ta shahi dangane da irin waɗannan samari wanda ke damun su da kiraye-kiraye a WhatsApp da sauransu, su ma dan Allah ya magana a kansu. Ita ma ta ce tana mana fata alkhairi, Ubangiji Allah ya ɗaga gidan channel ɗin namu. Ta gode, amma isar da wanga saƙo ga su ko za su gane.
Amin. Na'am. To mun ji saƙonki, mu ma muna miki fatan alheri da fatan duka kuna cikin ƙoshin lafiya, kuma a samu cikin addu'a.
Gaskiya.
Allah ya yaye mu wannan masifa da ta tunkaro mu. Don mu Fatima ma dan Hajiya Fatima daga Saudiya, muna miki fatan alheri.
Fatima, Fatima daga Saudiya. Eh.
Saboda yanzu miye ya yanzu duka magana guda ce suke yawa, kuma ni ma guda ce zan yi.
Gaskiya ne.
He wadda aka samu canji wanda abin da ba za a rasa ba. Saboda me?
Gaskiya.
Abin da na faɗa ne a baya. Wallahi za ka ga mutum kafin ya tsaya ya akwai application na ƙur'ani a cikin waya.
Sosai.
Mutum kafin ya ɗaga karanta sumuni ɗaya, ya kwan 10 yana chatting da mata, ya samu ta gaske, ya samu eh shi dai ya samu mace kawai.
Mhm. Mhm. Yana cacin sosai. Shi dai ya samu mata, ya samu mace ya magana. Ya samu mace kawai ya fira eh.
Don wani in namiji ya mishi wasa ma ji maganar mace zai ce katon banza waye kaza kaza. Ni ya dame ka da haka?
Sosai sosai. Akan samu wani ma abokanan shi masu abokan arziki sukan turo mai saƙonni, shi da in ba ya ga saƙon mace ya shigo mai ba to
Eh, na'am. Eh, in ba mace ba ne ba, in group aka saka so kake ka ɗebi lambar mata kawai ka fita daga group kin,
sosai. Akan sa wani cikin group idan ya ga babu mace ciki sai kan ma fita shi dai mata yake buƙata.
sai ya huta. To ni yanzu shi yasa ma mafi akasari in na ga an sayo ni group, ko jiya an sa ni group, na huta.
Gaskiya ne.
Saboda ni ban na so a raka jin labarin zagi da ture-turen harkokin banza da wuyi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kawai ni ban na kamna wannan abu dan Allah.
Ko ni ma an taɓa ni ma an taɓa saka ni cikin wani group.
Na'am.
A zance ki ta da zance, an taɓa sa ni cikin wani group, to akwai mata ciki akwai mazaje.
Na'am.
To akwai wata wadda ta fito ta yi zage-zage, ta yi ɓace ɓace, dan Allah wani irin aiki ne wannan, daga mutum ya shi an sa cikin group kawai sai a ta ɗaukar nan shi, wanga ya kira shi, wanga ya kira shi. Ni ta taɓa ma keɓe na daban tana yin magana akan haka, ni ce mata to ni gaskiya kai wannan abu ni yau ban san zance ba.
Na'am.
Daga ƙarshe ni ma group ɗin ma na fita daga cikin ta.
To ka gani kuma to duka kuma ƙarshen ta dai iyayenmu ne ake ta zaga, iyayenmu ne ake ta, kuma wasu za su ja a zage duka ƙasar ku gaba ɗaya.
Saboda gara a ɗauke ni ni ma duka gaskiya irin su. Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda Allah bai dace ba haka.
Sai wasiƙa ita ma da fatan Allah ya sa su gane. Sai wasiƙa ita ma ta shigo daga hannun Rahama. A Rahama ita ma Rahama MD ne ta rubuta a ƙarshen harafin sunanta MD.
Na'am.
To ita bata saka mana ita ko daga ina take ba, amma dai ga dukkan alamu ga ko 'yan Najeriya ce dai ko 'yan Nijar. Ita ma ta ce salamu alaikum Gazawa TV, ina muku fata alkhairi.
Na'am.
Lalle haka ne, uban kuma da fatan ina muku fata alkhairi, eh, ina muku fata alkhairi.
Na'am. Na'am.
To dan Allah 'yan Gazawa TV, a cikin shirye-shiryen da kuka na wayar da al'umma, dan Allah da annabi ku yi magana dangance da samari matasa. Ban in ci ban fidda muku in ci muku 'yan Libya kaɗai, amma mahi yawa da 'yan Libya ne.
Na'am.
Ta ce suna damun mu da kiraye-kiraye. Ta ce wallahi ita akwai wata ta santa mata aure ce, akwai wani ɗalli daga Libya yake yakan dako yake takura mata da kira da kira da kira da saƙo, har ma ta yi in lamba shi Kuma ya kira ta kuma bisa wata namba.
Hmm.
Waccan namba ya block ta, ya block in kuma sai ta bota ta waje, yakan turo mata hoton ita ba tare da ta tura mai hoto ko ɗaya ba.
La hawla wala quwwata.
To me wani irin kira ne za ku yi dangance da irin wannan masu wannan aiki?
To samari masu irin wannan abun, ko in ce mu mazamna Libya masu irin wannan abun, don ba zan ware ba kaina. In na ware kaina na yi san rai, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To wannan abun da muke, ku tuna, ku duba dai dukkan maganar nan tun da aka fara ta.
Gaskiya.
Samari mazamna Libya, samari mazamna Libya, dan Allah me yasa ba za mu wa kanmu nasiya ba?
Gaskiya.
Nasiya ba ya kamata mu wa kanmu, mu kiyaye da abubuwan da zai raka jaza mana zagi da batanci. Kana zagaya jaza ma iyaye abun da basu je basu gani ba.
Gaskiya.
Alhali sun aihe ka, sirri ne ka dan ka zama wani mutumin kirki wanda za ka zama ba su ƙi a ce duk da dai so ba samu bane a ce ka zama mutumin ƙwarai, shugaba na kirki, malamin mutum wanda za ka riƙa faɗakarwa ta alheri.
Gaskiya.
Amma kana jaza musu zagi.
Kana ja musu zagi.
Saboda Allah, to duba dai maganar nan tun da aka fara ta.
Gaskiya.
Ko mazamna Libya, mazamna Libya mafi yawan zancen dai kawai mu ne yan Libya.
Libya mafi yawa, mafi yawa Libya, Libya. Gaskiya ne.
Saboda Allah ya kamata mu wa karatun kanmu karatun tanu.
Gaskiya Mu yi wa kanmu zuciya.
mu kiyaye, mu kiyaye da al'amuran nan.
Gaskiya ne.
Tsakanin da Allah.
To wasiƙa mata ko ta cikin dai wasiƙan da muka shoro ɗan gana su masu ƙorafe-ƙorafe, wasiƙa ta ƙarshe ta ce ta Rashida.
Na'am.
Rashida daga Niger: gaskiya ina da channel channel, amma ban taɓa ganin irin wannan channel ɗin naku ba.
Na'am.
Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a.
Amin.
Kuma Allah ya taimake ku.
Amin.
Muna godiya sosai. Ita ce to don Allah da Annabi ina da magana dangance da samari mazauna Libya. Kashi Fatima mazauna Libya ta saka suke dawo da suke ta ma dai magana duk ta zo ɗaya dai.
To, Na ga ma duka magana.
Allah ya magana kan su akan ita ni kaina akwai wata ƙawata ce.
Na'am.
Ni bai ma zo gare ni ba, amma ni ban ma fata ya zo gare ni. Akwai wata ƙawata ita wadda ta ga ayi ma haka nan. Akwai wata ƙawata da aka yi ma haka nan.
Na'am.
Ita abu bai zo gare ta amma ta sha al'amari ba.
Gaskiya.
Daga ƙarshe auren ta ma ya samu matsala.
Subhanallah.
To kaje kaji matsala.
Subhanallah,
Shi yakan turo mata saƙonni ne, yakan turo mata saƙonni, tana kira ita mata aure ce, kuma shi ya ƙi ya daina, har fotuna yake turo mata.
Subhanallah.
To daga ƙarshe shi mijin nata ma ya gani.
Na'am.
Ta ga ta kwatanta mai da lamari, ka tabba shi nan ba ya kira yawo shi wance ne.
Na'am.
To kaga wani matsaloli kuma shi ma wanda suke faruwa dangance da wa'annan.
Shi ne babbar matsalan ma.
Yanzu kai ta ce maka mata aure ce, wale ka bari mafarin ka bar wata, ka bar ta shikenan, ma ka shi mata aure ce. To shi gani yake na san ƙoƙari take mata aure bace.
Ƙwarai ko Haka ne.
Ta ce maka mata aure ce, sai ka bar ta. Yanzu ka kai ne sababin ka jawo mata mutuwar aurenta. In ma aure ya mutu ne kenan ka kai ne ka ja mata kenan, alhaki shi na kawo, alhaki na kanka.
Babba ma.
To da haka kenan Yawwa, ita lalle ita ce wannan wasiƙa ta mu ta ƙarshe cikin wasiƙun da mun ka jejjero, wanda mun ka ce dole sai mu zama guda a kansu.
wanda ba zai taɓa ba. Gaskiya haka ne. To kaga ko a shedannai iblisai masu yaɗa ɓanna, babban kumandan iblis wanda ya kashe aure.
Gaskiya ne.
Babban kumandan shi kenan, wanda ranar sai an ƙara mai matsayi. Dan ka je kayi waye kayi wane ne kai, wanda ya kashe armi shi ake ranar shi za a karrama, shi za a baiwa lamba yabo. To ina ga musulmi dan adam, malam, mace za ta ce ma ita mata aure ce, ko ƙarya take ya cika daina.
Ka ji ka daina.
Abin da yake jaza ma mutuwa aure yanzu bula adadin WhatsApp, Facebook, Instagram, wannan hanyoyin suna kashe aure da dama bula adadin ba sa irgu ba.
To sai ni ga duk da dai sun kana su korafe korafe.
Na'am.
Yanzu kai misali ke mata aure ce ko?
Eh.
Aikin san da mijin ki ne kawai kike magana, in ma ko sai kawayen ki sauran su mata. To shi wancan da ya dame ki, kikan iya ki kashe waya ko ki haɗa waya da mijin naki bashi in dai shi mijin naki bai yarda ba ko?
Eh.
Ko kuma WhatsApp ɗin ma ki daina.
To a yau Yau mace idan ta har dai ba ta yarda ba da wai mijinta ta gaya mishi wannan magana, ba kowa bane zai taɓa yarda da haka nan.
WhatsApp ɗin ma ki daina. Gaskiya.
Kawai dai matsala tana ga wurin mai lamba kawai. Mace ta ce ma mata aure, to wai ma ina dalilin baka san mace ba ka raka ma'amala da ita, ka gaya mata mi ka bata ni.
Kuma ka Ko ka ga wani Sai ka samu wani yakan ce ma wani kana lamba, turo min da lamba da Allah, yana buƙatar lamba wata yariyar.
Saboda Allah. To, sai kawai
an baka lamba baka san mace ba, kuma ka ka tura mata saƙo, me zaka ce mata?
La haula wala quwata. Nake ya ma wani labarin ba a ma faɗa shi.
Gaskiya ne.
Ni an sa ni group kin da na ga wallahi banda Kai, wa iyazu billahi.
Wallahi to da dai gashi lokaci dai a gurguje, lokaci gashi na zo shi na ta tunkarar mu, kuma mun ɗauko zancen ya yi daɗi gaskiya sosai. Da fatan mu samari mazauna Libya, da Allah a gane a gyaggyara mu na mu mara zaman Libya, mu ma gaskiya abin na shafon mu, dan ko ni a kaina ma cikin ma ƴan uwana ma mata akwai wanda sun ka sha kwatanta min, a kowane sun sha damun su dangance da kuma nan ganin Libya. Wallahi wallahi ƴan uwana wajen mace uku na sun taɓa yin bayani akan hakan ga. Akwai wata wanda ya sha tura mata hotuna kuma da sauransu, ba ta ma kula shi, da ƙarshe dai blocking ɗin shi. Har yanzu nan dai bai dai sake dai bullo mata ba. To da Allah da Annabi, wannan abu ya kamata a ce ku daina wasu irin wannan, don mu kuna bata mana suna. Ana zage-zagen mu, ana kiran komai wata su a ce in Libya, komai ta su mata su ce in Libya. Dan Allah da Annabi ku gyara mana. To bakon namu na yau, sai kai sallama da masu kallon mu insha Allah, da fatan nan gaba idan mun ka wayo ka zaka sake zo
To insha Allah. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ina muku fatan alheri. Naku Haruna Idris Inkiya Sankande, ina ma kowa da kowa fatan alheri.
Gaskiya.
Allah tabbatar mu da alheri, Allah haɗa mu a bidiyo ta gaba.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna godiya sosai, Malam Yes, insha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka muka kawo ƙarshen shirin Ra'ayin Matasa na wannan mako. Sai ku haɗu da mu da wani mako mai zuwa bi iznillah. A madadin ni Sha'aibu Muhammad, a madadin abokan aiki na nake muku masalama, mu huta lafiya.